نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, na yi sabon aure, kafin kusance ta kuma 'yan fashi da makami suka zo gidan, har ɗaya daga ciki ya sadu da ita, wanda kuma ya kai ga har ta samu juna biyu. Shin idan muka zubar da cikin babu laifi? Yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke neman aurensu? Shin ya halatta wani ya kira kansa ko a riƙa kiransa ɗan aljanna? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, shirin da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, tare kuma da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
To, kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin amsa tambayoyin, za mu fara da gabatar muku da bayani akan zunubai guda 76 manya-manyan zunubai wanda ya zo a cikin littafin da Imamu Zahabi ya rubuta, inda a yau malam zai mana bayani akan laifi na biyu, wato kisan kai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Kabira ta biyu, wato babban laifi na biyu, shine kisan kai ko ta'addanci ko kuma raba wani da rayuwarsa. Allah ta'ala ya hana kisan kai ta hanyoyi guda uku. Na farko, ya hana ka kashe wani, na biyu, ya hana ka kashe kanka, na uku, ya hana wani ya kashe ka. Ya ce, wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Sannan ya ce, wala taqatulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq, kada ka kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Sannan Allah ya ja kunnenmu bisa kisan kai, ya ce wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannamu, makomarsa wutar jahannama, khalidan fiha, zai zauna titir a ciki, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, ya masa tanadin azaba mai girma. Wannan zai dawama dindindin ne ga wanda ya halasta kisan kuma yake ga kisan daidai ne. Wannan cikin Suratul Nisa kenan, aya ta 93. A cikin Suratul Furqan, aya ta 25 zuwa ta 28, Allah ta'ala ya ce, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda ba sa bautawa wani tare da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ko ba sa kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi na shari'a, wala yazununa, kuma ba sa zina, wa man yaf'al zalika yalqa athama yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Wanda ya aikata haka to zai gamu da sabo, wato sakamakon saɓon kenan. Za a ninka masa azaba ranar alkiyama, kuma zai dawwama ko za a dawwamar da shi a ciki a wulaƙance, sai fa wanda ya tuba. Sannan a cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 kenan, aya ta 32, Allah ta'ala ce man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wani ba tare da wancan ɗin ya yi kisa ba shi ma, aw fasadin fil ardi, ko ya barna a ban ƙasa, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe kowa da kowa ne. Sannan ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ku nisanci manya-manyan zunubai masu halakarwa guda bakwai, daga ciki ya ce akwai kisan kai. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani laifi ya fi girma, ya ce ka sanya wa Allah abokin tarayya alhalin shi ya halicce ka. Aka ce sai wani laifi? Ya ce ka kashe ɗanka saboda tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Aka ce sai wanne? Ya ce sai ka yi zina da matan maƙocinka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi guda biyu suka haɗu suna yaƙi, suna faɗa na san rai, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe shi duk ‘yan wuta ne. Aka ce ya Rasulallah, ai wannan shi mai kisa ne, me laifin wanda aka kashe? Ya ce shi ma ai yana da marmarin ya kashe ɗan uwansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini ba zai gushe ba a cikin yalwa a addininsa mutuƙar bai zubar da jinin haramun ba. Kuma ya ce kada ku zama kafirai a bayana, shashin ku suna kashe shashi, wato musulmi ya ɗau makami ya afkawa ɗan uwansa musulmi. Kuma ya ce mutum ba zai gushe ba a cikin addininsa da yalwa Matuƙar bai zubar da jini na haramun ba. Kuma ya ce farkon abin da za a wa mutane hukunci a kansa ranar alkiyama game da jina ne da kashe-kashe ne da aka yi. Sannan yana cewa gushewar duniya ya fi sauƙi a wajen Allah fiye da kashe mumini. Kuma ya zagaya Ka'aba ya ce, Ka'aba kina da girma, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki girma a wajen Allah. Da a kashe musulmi guda ɗaya ƙara a rushe Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah. Kuma ya ce babu wata rai da za a kashe da zalunci face sai ɗan adam ɗin farko ya samu laifi a kai, saboda shi ne farkon wanda ya fara sunnanta ko ya koyar da yadda ake yin kisan kai. Da haka wajibi ne mu kiyaye rayukan wasu, mu kiyaye rayukanmu. Kada ka kashe wani, kada ka kashe kanka, ka kuma wani ya zo ya kashe ka. Duk wannan haramun ne a musulunci. Da haka in mutum ya shiga damuwa ko ya shiga talauci ko ya shiga tashin hankali ko ya shiga wata musifa ko ya shiga wani bala'i, to ya nemi taimako daga wajen Allah, amma ba kisan kai ba. Da muna jin labari can ƙasashen Turai mutum ya shiga damuwa ya rataye kansa a fanka, ko ya je sama ya faɗo, ko ya faɗa ruwa, ko ya je ya faɗa gaban wani dabba ya cinye shi. Amma sai gashi yanzu abin ya rarrafo cikin musulmi. Ina imaninmu da Allah? Ina imaninmu da ƙaddara khairihi wa sharrihi? Mun yadda da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Dan me za ka je ka kashe wani? Dan me za ka kashe kanka? Kuma dan me wani zai kashe ka? Wannan duk haramun ne a musulunci.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya nesanta mu da aikata munanan ayyuka irin waɗannan, amin. Tambayar mu ta farko a cikin shirin tana cewa ne, akramukallah, ni talaka ne, kuma saboda talaucin ma wani lokacin sai in riƙa jin kamar da rayuwar da nake ciki gara ma in mutu. Akramukallah, ka bani shawara ko kuma ka bani addu'a.
To, da samu da rashi duk a hannun Allah yake, kuma idan Allah ya baka jarabawa ce, in ya hana ka ma jarabawa ce. Ba komai Allah zai baka ba ko ba komai zai hana ka ba. Da haka akwai abin da ya baka bai ba wasu ba, kuma akwai abin da ya ba wasu bai baka ba. Don haka aka koya mana tarbiyya guda huɗu. Tarbiyya ta farko, mai imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, cewa in Allah ya bamu daga Allah ne, in ba mu samu ba ma daga Allah ne. Sannan na biyu, an koya mana tarbiyyar mu dinga kallon na ƙasa da mu a harkar duniya, mu dinga kallon na sama da mu a harkar lahira. Na ƙasa da kai shine in baka da kuɗi, to wani ba shi da kuɗi ba shi da lafiya. In baka da lafiya, wani ba shi da kuɗi ba shi da lafiya ba shi da kuɗin siyan magani. In kai baka da kuɗi baka da lafiya baka da kuɗin siyan magani, wataƙila kana da wanda zai ce maka sannu ka ce mhm, to wani wanda zai ce masa sannun ma ba shi da shi. Saboda ka dinga kallon na ƙasa da kai cewa duk abin da aka maka to wani ƙasa da kai yake, sai ka gode wa Allah da ya fifita ka akan halittu da yawa. Sannan a harkar lahira ka dinga kallon na sama wanda ya fi ka sallah, ya fi ka karatun Ƙur'ani, ya fi ka ƙwazo, ya fi ka sadaka, ya fi ka alheri, domin ka ƙara himma da ƙwazo ka je ka cin masa ko kuma ka wuce shi ma. Kamar yadda za mu ga sahabbai sukan yi tserereniya akan aikin lahira, amma ba sa damuwa da wane ya fi ni duniya ko ni an bani ko ba a bashi ba. Sannan na uku, ka tashi ka dage ka nema, domin Allah ta'ala ya riga mana alkawari wanda ya dage wajen nema zai bashi. Saboda haka kada ka sa kasala da mutuwar jiki, ka ci gaba da haƙuri da juriya da nema. In ma ka ga ba ka samu a nan, canza gari ko kai hijira ka koma wani guri, watakila arzikinka yana can, sai ka ga Allah ya maka arziki. Sannan abu na huɗu, addu'a. Addu'a tana canza abubuwa da yawa da yadda suke, domin addu'a roƙon Allah ne, kuma Allah ne ya ce a roƙe shi kuma ya ce zai bayar. Da haka mu da muke roƙon Allah muna da aƙida guda huɗu na cewa Allah ya gan mu, Allah ya ji mu, Allah ya san mu, Allah ba shi da rowa, kuma mun ga ya ba wasu ma, don haka muna sa rai mu ma zai ba mu. To ka tsaya akan wannan, ka bar wa Allah komai, kada ka je ka kashe kanka ko ka nakasta kanka ko ka je ka sawa kanka baƙin cikin da zai je ya kashe ka saboda baka da shi. Ka dubi waɗanda ba su da shin kuma ba su da imani, kai ko musuluncin da Allah ya maka arziki da shi, da yin ka a cikin al'umma annabi, da azurta ka da musulunci, da ƙaunar manzon Allah, da kasancewa ka a cikin al'ummarsa, wannan ya isa babban arziki da da yawa ba su samu ba. Da haka ka gode wa Allah a kowane hali.
Na'am. Ruqayya Muhammad tana cewa ne, Malam, na kasance ina mai matuƙar buƙatar ɗa namiji, domin har zuciyata ta fara saƙa min cewa in aikata munanan ayyuka, amma kuma ina jin kunyar Allah da tsoronsa. Akramukallah, ina so ka taimaka min da addu'a ko shawara.
To abin da ya kamata ki yi na farko dai, ki yi aure, domin aure shine kawai mafita ga dukkan wanda yake da sha'awa, namiji ne ko mace.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ya ku dandazon matasa, yana nufin maza da mata, wanda ya samu iko daga cikin ku ya aure. Da haka kenan abin da ya kamata ki aure. Idan baki samu damar yin aure ba ko har yanzu miji bai fito ba, to ki ƙara haƙuri da yin addu'o'i da kuma koma zuwa ga Allah da yawaita azumi da sallah domin Allah ya kawo miki mafita. Amma wannan shawarar da kika ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Idan mace ta lalata, dama mutuncinki kenan. Mutuncin mata abu huɗu ne. Da zaran mace ta aikata ɗaya daga cikin huɗun nan, to mutuncinta ya zube. Na farko shirka. In kika fara bin gidan bokaye, kika fara wato camfa-camfa da sauransu, to kin faɗa shirka. Na biyu sata, a ce wance ɓarauniya ce, to ta zubar da ƙimarta. Sannan kuma na uku shine zina. Da zarar mace ta yi zina, an kira ta mazinaciya ko karuwa, to komai darajarta ya zube. Sannan kuma na huɗu, saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yi na yi bari na bari. Wannan shine abin da aka sharɗanta wa mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama: ya ayyuhan nabiyyu iza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazanina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Da aka sharaɗin da aka sa mata, kada su shirka, kada su sata, kada su zina, kada su kashe ‘ya'yansu, kada kuma su saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya sa su ko ya hana su. To mace darajar ta kenan. Da zarar kin zama ban ɗakin bakin kasuwa, wato public toilet, kowa ya zo ya tsugunna ya biya buƙatarsa ya ɗauki kuɗi ya bayar, to darajar ki da ƙimarki da mutuncinki ya zube. Amma ki ci gaba da kame kanki da kame mutuncinki da yin addu'a da kuma wato haƙuri, Allah zai kawo miki na ƙwarai, domin Allah baya tozarta nasa. Yana jarabtar nasa amma baya ƙasƙanta su, baya tozarta su. Saboda haka ki yi haƙuri, watakila daf ya rage kaɗan Allah ya kawo miki mafita. Kada ki kuskura ki shiga harkar zina, babban musifa ce.
Na'am. Adam Imran daga Barnawa Kaduna ya aiko ne yana cewa akarmakalla ya yi sabon aure ne, ya ce kuma a ranar da amaryar ta tare sai ta zo da yanayin cewa tana cikin jinin al'ada. Hakan ya ci gaba da gudana har tsawon kwana 4. To a rana ta biyar sai Allah ya kawo tsautsayi na 'yan fashi suka shigo gidan, har ma ɗaya daga ciki ya sami yin fasikanci da ita, wanda kuma ya kai ga har ta samu juna biyu. Ya ce to akramakallah, shin idan suka zubar da cikin babu laifi?
To malamai sun yi magana akan mata da aka yi mata fyaɗe ko kuma 'yan fashi da makami irin wannan suka yi lalata da ita, to ɗan a zubar da cikin. Ji wasu malamai suka ce domin wannan 'ya'yan ba za su samu kyakkyawar rayuwa ba. Don da ya zo shi kansa zuwansa duniya ɗin shi ma kansa hatsari ne. Domin ya zo za a dinga masa kallon ɗan ɗan fashi da makami. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, uwar tana cikin baƙin ciki, uban yana cikin baƙin ciki, ɗan yana cikin baƙin ciki, shi kansa al'ummar da aka haifa musu wannan ɗan, duk sanda suka kalle shi baƙin ciki suke ciki. Kaga ba wai kan kansa ba, abin da zai haifar na gurɓacewar al'umma da lalacewar da baƙin cikin uwar tana ga cewa za ta goya ɗan ɗan fashi da makami, ta shayar da ɗan ɗan fashi da makami, ta wato ciyar da ɗan ɗan fashi da makami, to me zai zama cin al'umma wanda zai goge wancan tarihin? Kaga babu kenan. Saboda haka malamai suka ce in an riga an busa masa rai to ba yadda za a yi. Amma dai in ba a busa masa rai ba, wato aka gano cikin tun sati 1, 2, 3, 4, 5 kafin ya kai kwana 120, to malamai suka ce a zubar da shi, shi ya fi sauƙi.
Na'am. Malam, sai kuma mai tambayar cewa yaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke gudanar da neman aurensu?
To, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna koyi da Annabi ne wajen aura da kuma aurarwa. Domin Annabi ya aura musu kuma ya aura daga gare su. Mafi yawan matan Annabi ‘ya'yan sahabbai ne. Mafi yawan matan Annabi ‘ya'yan sahabbai ne. Kaga kamar Ummu Habiba ai ‘yar sahabi ce Abu Sufyan. Kaga Nana Aisha ai ‘yar sahabi ce Sayyidina Abubakar. Kaga Hafsa ai ‘yar sahabi ce wato Sayyidina Umar. Haka kaga ai ya aura ma Sayyidina Usman yarsa, ya aura wa Sayyidina Ali yarsa. Kaga ya aura daga sahabbai kuma ya aura wa sahabbai. Sannan biyu daga ciki ma matan sahabban ne, ɗaya ya rasu Annabi ya auri matar tasa. Kamar guda biyu, Sakaranu sahabi ne, bayan ya rasu Annabi ya auri matarsa ita ce Sauda. Hakanan kuma Abu Salama shi ma sahabi ne, bayan ya rasu Annabi ya auri matarsa Ummu Salama. Hakanan kuma Zaidu bin Harisa sahabi ne, Bayan ya saki matarsa, Annabi ya aura, ita ce wato Zainab binti Jahsh. To kaga kenan sahabbai suna koyi da Annabi ne wajen aura da wajen aurarwa. Sai dai hanyoyin da suke bi wajen auren hanyoyi ne guda huɗu. Na farko, ko dai mutum ya je ya ga ‘yarka, ya je ya maka bayani ya ce yana so, kamar yadda sahabbai da yawa sun je sun samu sahabbai suka gaya musu cewa mun ga ‘ya'yanku kuma mun yarda da tarbiyyarsu, muna so ku aura mana. Ko kuma na biyu, shi uban da kansa, tunda ya san duk sahabbai masu nagarta ne, sai dai wani ya fi wani a cikinsu, to yakan je ya bijirar da ‘yarsa ga wani sahabin, ya ce akwai ‘yata wance, kamar yadda Sayyidina Umar ya ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman, cewa ga ‘yata wance, in kana so na baka. Sannan na uku, wani yana iya hangowa, ya hango wance, ya hango wane, ya haɗa su, kamar yadda wata sahabiya ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ta hango masa wato Sauda da Nana Aisha, kuma tana ba shawara duk ya aure su don wannan budurwa ce, wannan bazawara, kuma duk mutanen kirki ne. Sannan kuma wani yakan zo kuma ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ina da 'ya'yan, an samu mai so, kamar yadda wani sahabi yana da 'ya, da shi da matarsa sai suka ce su yi shawara su je su ba Annabi, sun san ko bai karɓa ba zai kawo mata mai so. Saboda haka suka ce, ya Rasulallah, mun baka 'yanmu. Annabi ya ce na gode, ni kuma na ba wani. Wa ka bawa? Ya ce ya ba wani sahabi daga cikin sahabbansa. Annabi ya aurar da ita ga wannan sahabi. To haka nan kuma wani yakan ga, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabiya Ummu Salama, ya tura mata ɗan saƙo Haɗi bin Abi Balta'ata bayan rasuwar mijinta ta gama ta kaba cewa yana so zai aure ta. Kuma ta gaya mata tana da matsaloli guda uku, ga 'ya'ya masu yawa, ga shekaru, kuma ga kishi. Annabi ya ce zan riƙe 'ya'yan fiye da babansu. Haka ta ɗebo su da Salama da Zainab da Umar, ta tare da su a gidan Annabi. A nan suka girma, suka samu kyakkyawan tarbiyya fiye da wacce mahaifinsu zai musu, da kuma tausayi na uba fiye da babansu wanda Annabi ya nuna musu. To kaga kenan aure bai bambanta ba da yadda ake yanzu da yadda sahabbai suke. Kawai dai son zuciya ne su ba su da shi yadda muke da shi yanzu, cewa mutumin kirki zai fito neman yakka, amma in ba shi da kuɗi ko ba ɗan wane ba ne, sai ka ce a'a, kai ba za ka aura masa ba, duk kirkinsa da addininsa da mutuncinsa, sai in yana da kuɗi ko yana da dala ko yana da sterling pound ko kuma ya zo da wata girkekiyar mota ko ɗan gidan wane jikan wane ne. To har yanzu kuma akwai mutanen kirki da komai arzikinka ba za su aura maka yasu ba in baka da mutunci, in baka da daraja, baka da kamun kai, baka da halaye masu kyau. Yanzu akwai mutanen kirki sosai waɗanda suke tsare mutuncin 'ya'yansu, ba sa ba da su sai ga mutanen kirki. Akwai kuma waɗanda ɗan son zuciya ya shige su haka, za ka ga cewa ko da mutanen kirki sun fito neman auren 'yarsu, sukan duba inda za ta huta, inda su ma za su samu hutu, sun mai da 'ya'yan kamar hanyar jari da hanyar nema. Wannan kawai shine bambancin mu. Kuma aure abu biyar ke tabbatar da shi a da, yau ma shi yake tabbatar da ingancinsa. Shine na farko, muhallin ɗaurin aure, miji da mata; na biyu, sadaki; na uku, wali; na huɗu, siga karɓa da bayarwa; na biyar kuma wato shaidu.
Malam, shin yana da kyau ko kuma ya halatta mutum ya riƙa kiran kansa ko kuma a kira shi da ɗan aljanna? Daga Basiru Kano.
To, ita aljanna ana samunta ne ta hanya biyu kawai. Akwai shahadatu bil aini, akwai shahadatu bil wasfi. Wato, a ayyana ka, a kama sunanka, a ce kai ɗan aljanna ne, wannan ya ƙare. Wanda yake da izinin ko lasisin yin haka shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai yake da lasisin ya nuna wani ya ce ɗan aljanna ne, kuma ya nuna sahabbai da yawa ya ce ‘yan aljanna ne, kama al'asharatul mubashsharuna bil janna. Annabi ya nuna wata tawaga ta mutum 10, wasu sahabbai, dukkaninsu kuma mutanen wato Maka ne, dukkansu muhajiruna ne. Annabi ya dunkule su ya ce dukkaninsu su 10 nan ‘yan aljanna ne. Sannan kuma ya nuna Bilal, shi ma ya ce ɗan aljanna ne. Ya nuna Hassan da Husaini, ya ce su ne shugaban matasan gidan aljanna. Ya nuna Fatima, ya ce ita ce sarauniyar matan gidan aljanna. To kaga haka Annabi shi yake da wannan lasisin kaɗai da zai ce kai ɗan aljanna ne, kuma ta tabbata. To hanya ta biyu shine a shahadatu bil wasfi, wato a ce duk mai siffa kaza ɗan aljanna ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, masu taƙawa 'yan aljanna ne. Kaga nan ba wane da wane aka ce ba, masu siffofi iri kaza 'yan aljanna ne.
Ba kama suna ba.
Ba kama suna aka yi ba. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ka gani an yi tanadin aljanna ga masu tsoron Allah.
To wannan cewa mai siffa kaza ɗan aljanna ne, wannan ba suna ake kamawa ba, sai dai ka ce ina kyautata ma wane zato yana da siffofi irin na 'yan aljanna. Amma ba za ka ce wane ɗan aljanna ba ne. Wanda yake da lasisin ya faɗi haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai ne zai kama sunan mutum ya ce wane ɗan aljanna ne, ta tabbata. Amma in ba shi ba, sai dai a ce mai siffa kaza, mai tsoron Allah ɗan aljanna ne, mai son manzon Allah, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma Annabi za ta shiga aljanna sai wanda baya so. Waye baya so? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min baya so. Kamar ka ce dukkan musulmi mai imani wanda ya mutu da imanin ɗan aljanna ne, ko da ya shiga wuta zai fito ya tafi aljanna, mutuƙar bai mutu yana shirka ko munafunci ko kafirci ba, zai shiga aljanna. Amma kaga ba za ka ce wane da wane ba ne, domin akwai hatsarurruka guda huɗu wanda su za su sa ba za ka iya yankewa wane ɗan aljanna ba ne in ba nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na farko, in aikin aljanna kaga yana yi yanzu, to zai mutu a kai? Kaga gaibu ne, mutum bai san zai mutu a kai ba, zai mutu musulmi ko ba musulmi ba, kaga ba za ka san wannan ba. Na biyu, za a yi tambaya a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, zai iya ba da amsa? Sannan na uku, abin da ka gani zahiri a gare shi haka yake a wajen Allah? Domin akwai wani wanda mutane suna ganin sa mutumin banza, amma a wajen Allah mutumin kirki ne. Akwai wanda ko mutane suke masa kallon mutumin kirki, amma a wajen Allah ba mutumin kirki ba ne. Akwai wanda jama'a suke masa kallon kirki, kuma a wajen Allah ma na kirki ne. Akwai wanda kuma ake masa kallon na banza, a wajen Allah ma na banza ne. To tunda an kasu huɗu, kallon da kake wa mutum zai iya zama haka ne har wajen Allah. Mummuna kake masa kallo, a wajen Allah ma haka yake. Kyakkyawa kake masa kallo, a wajen Allah ma haka yake. Wani mummuna kake masa kallo, a wajen Allah ba haka ba ne. Wani kyakkyawa kake masa kallo, a wajen Allah ba haka ba ne. Akwai wani mutum da ya dinga kashe kafirai a filin daga, har sahabbai suka yi masa shaida da aljanna, Annabi ya ce a'a, ba ɗan aljanna ba ne. A ƙarshe ko sai ya kashe kansa. Hakanan kuma akwai mutumin da shi ma yake wa Annabi hidima, ya yi sallah a bayan Annabi, ya fita yaƙi tare da Annabi, yana wa Annabi hidima, kuma aka kashe shi a filin yaƙi. Sahabbai suka ce ɗan aljanna ne, Annabi ya ce a'a, ya yi sata. Ana ku kwance kayansa, sai gashi ya ɗauki wata falmaran a cikin kayan musulmi ba a raba ba. Annabi ya ce ɗan wuta ne, saboda wannan za a hura masa wuta da ita. Kaga kenan baka da iko, sai dai ka ce muna kyautata masa zaton yana da hali irin na 'yan aljanna, kuma Allah ya sa ɗan aljanna ne. To in ta babin addu'a ne da fata, babu laifi ka yi wa mutum fatan aljanna, saboda kaga yana aikin 'yan aljannan a fili, kuma kai masa addu'a Allah ya sa shi a aljanna, kamar yadda muke cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Allah, muna roƙonka ba mu aljanna da duk abin da zai kai mu aljanna na aiki ko na faɗa. Wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, kuma ka nisanta ni wuta da abin da zai kai ni wuta na faɗa ko na aiki. Saboda haka a iya kyautata mutum zato, amma ka a yanke, domin ba a san gaibu ba.
Na'am. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu damar amsa mana waɗannan tambayoyi, cike da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da su, amin. Duka duka masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duka mai tambaya na iya aikowa a lambar da muke bayarwa, 08036294881. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma mai ɗaukar nauyin gabatar muku da shi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Da dukkan waɗanda suka taimaka domin kammaluwar shirin, musamman ma dai kwamitin Tambaya Mabuɗin Ilimi ƙarƙashin jagorancin Abdulawal Ƙofar Mazugal. A madadin kowa da kowa, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور هادينا، محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.